Ina ruwanku don Salim Goje ya daki Umarin Hadiza Gabon, G-Fresh ya ɓallo ruwa. Tsokaci kan kisan Janaral Rabe. A halin yanzu Kano State Material G-Fresh fa ya kawo wasu maganganu inda a halin yanzu yake ta trending. G-Fresh ya ce babu ruwan mutane da Salim Goje saboda ya daki Umarun Hadiza Gabon. Lalle shi dai kawai a bar kowa ya tsula tsiyarsa, saboda abun da dalilin da ya saka G-Fresh ya wannan magana shine su 'yan comment section inda suke zage-zagen, kowa yana kamfaninsa, wato kamfanin masu yin marke kenan, wanda hakan ne ya saka aka yi alawade da shi. To lalle G-Fresh abun da ya kamata ya fahimta shine cewar wani ɗan comment section ba kowa bane faɗan bariki irinsa, sannan kuma duk lokacin da aka yi saɓon Allah ya kamata a fito a gaya wanda ya saɓon Allah ya yi ba daidai ba, kuma abun da ya same shi sakamakon saɓon Allah da ya yi ne, domin da bai aikata haka ba da hakan ba ta faru da shi ba. To daga nan kuma za mu kawo muku faifan bidiyon Dr. Bulama Bukarti inda ya sharhi kan kisan da aka yi wa Janaral Rabe, Allah ya ji kansa da rahama. Ga dai faifan bidiyon ku gani idon ku.
Masa da ƙuli-ƙuli da rama da ƙuli-ƙuli du ya ci, to sai me ya faru? Wai ni yar baiwa Allah nan ba za ku ƙyale ta ta huta ba? Umarin ta ko naku, umarin ta ko naku. Duk wanda suke ta wannan soki burutsun ma suna ta karo a comment section, duk ma'aikatan kamfanin marke ne. To wai me ya faru? Ku ƙyale ta, umarin ta ko naku, ita da umarin ta. Ita aka sosa umarin nan, ba naku bane. Duk macen da bata yi aure ba ko, to da wanda ya kai da wanda bai kai ba, a banza a wofi zai samu umarin ta ya masa haka. Ma ba wai kuma shine yake sa mace kowanne ɓeran daji da kowanne bushiya wai in ya zo ki bashi ya aure ki ba, ba haka bane ba. Yauwa, duk wata mace ba wai dan wai kin rasa, wai an ce in mace ba ta da aure ko, kun gane, tana zama too available to maza. Maganan gaskiya kenan. Amma in dai mace kuma tana da aure, to at least wannan auren yana ba ta wani security a rayuwanta, kun gane ba? Amma kuma ba wannan ne yake nufin kowanne kwaɗo, kowanne damo ki je ki baje masa umaru ba. Saboda haka in kin samu wanda ya daidai da ke, ki aure. In baki samu wanda ya daidai da ke ba. Wannan yau mun shiga jirgi da bodari. Yau na shiga jirgi da bodari, na shiga uku. Akwai wata mummuna a kusa da ni da ita nake zargi. Akwai wata baka, wata mummuna gajeriya tana can gefen, zan juya kyamara kanta. Kun san kyawawan mata ba ba sa tusa mai wari. Inda kyakkyawar mace ce to ba ta tusa mai wari. To wannan ina zarginta. Sai kuma na ƙara an karewa gabana, naga akwai wani mutum, wani shi ma baƙi gajere, shi ma ina ganin ina zargin shi. Wallahi ina zargin ka. Mutumar durin wannan kura dabbar Wahabu, la ilaha illallahu. Ina neman ma'aikatan jirgin nan, ku nuna muna hanyar ban ɗaki. An ci donut, an ci donut, an sha, an sha hayya hayya, ana ta banka mana tusa. An ci donut. Shugaban hayya hayya ya rasa yadda zai. Kano State Material G Fresh Element. So nake
Bihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yanzu nan ina kan hanya nake karanta mummunan labarin mutuwar Major General Abubakar Rabe a hannun 'yan bindigan da suka kama shi. Wannan babban abin takaici ne, babban abin kash, kuma babban abin tir. Muna fata Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, Allah kuma ya ba iyalin shi haƙurin jure wannan rashi na shi Major General Rabe. Kuma ya kamata 'yan uwa su gane cewa ran general ɗin soja bai fi ran duk wani ɗan Najeriya da ake kashewa a ƙauyukan Zamfara da Katsina da Sokoto da Kebbi ko Borno da Yobe ko ɓangaren Kwara da Nasarawa da Niger wanda hare-hare suke ta ƙaruwa a yanzu ba. Ran general ɗin soja bai fi ran lebura, bai fi ran manomin da ake kashewa ba, amma kuma akwai babban darasi a wannan kisa, duk da ran nashi bai fi na sauran al'umma ba. Babban darasin kuma shine cewa 'yan bindigan nan fa suna ga sun yi ƙarfi da ƙarfin gwiwar da za su iya tunkarar kowa su yi masa cin kashi, kuma suna ga sun yi ƙarfin da za su tsokani gwamnati yadda suka ga dama, don suna ga kamar gwamnatin ta gaza wajen yi musu komai. A ce janaral ɗin soja, tsohon mai magana da yawun sojojin Najeriya baki ɗaya, shi ne 'yan bindiga za su kama suna masa bidiyo, suna masa wulaƙanci tare da iyalin shi, irin wanda muka gani a cikin makonnin nan da suka yi wa Janaral Raben, kuma yanzu gashi nan sun yi dalilin mutuwarsa. Na ga gwamnatin Katsina ta ce hawan jini ne.
Da kuma wato ciwon sigan shi ya tashi, amma dai mun san cewa waɗannan mutane su ne sila, su ne sababin mutuwarsa. Akwai abin da a doka ake kira but for, tunda ai da ba su kama shi ba, da in wannan cutar tashi ta tashi, ko zai sha magani ko zai tafi asibiti, kuma ko da kwanan shi ya ƙare ya rasu, bayan an yi iya ƙoƙarin magani ne da zuwa asibiti. Amma da yake sun kama shi, sun sa shi cikin baƙin ciki da ƙunci da wahala, sai kuma gashi cutar ta tashi, kuma su ba su da maganin da za su masa. Kaga kenan a dokance su suka kashe shi, ba ciwon siga ko kuma magana ciwon wato hawan jini ba, tunda su ne suka yi silar tashin ciwon sigan da ciwon hawan jinin, kuma ba su da maganin abin. Babban darasin a nan shine mutanen nan fa kullum ƙara ƙarfi suke yi, kuma ba a kan General Rabe aka fara ba. Ba a jima ba aka kama Brigadier General Maharazu Tsiga, ya yi kwana 56 a hannun 'yan bindiga a bara, kuma rahotanni suka tabbatar da cewa sai da aka tara maƙudan kuɗaɗe aka biya su suka sako shi. Shi alhamdulillah sun sako shi da ran shi. Amma 'yan bindigan da suka yi masa wannan abun, ba mu ga an tashi an musu wani abu na musamman da yake nuna cewa sun taɓa janaral ɗin soja ba. Haka kuma kafin shi, Major General Alkali, 'yan bindiga mugaye marasa imani suka tare shi a Jos, suka yi masa kisa na wulaƙanci, suka ɗau gawarsa kuma suka jefa ta a cikin rijiya. Daga ƙarshe kuma aka yi bincike, har rijiyar da suka jefa gawar sai da aka kai mu aka nuna mana, ga bidiyo ga hoto, cewa sun ansa laifinsa, har sun kai masu bincike rijiyar da suka jefa gawar shi, amma har yau ba a hukunta su ba. Yau tsawon shekaru nawa da kisan shi. Me ake goya wa 'yan bindigan nan shine za ku iya taɓa janaral ɗin soja, za ku iya kashe shi, ba abin da zai same ku, za ku iya sanadiyan mutuwarsa, ba abin da zai same ku, za ku iya karɓar kuɗin fansa, ba abin da zai same ku. Kuma wallahi in aka ci gaba haka, to haka za su yi ta kama janarolin sojojin, haka za su yi ta kama manya-manyan tsofaffin 'yan sanda. In muka yi wasa za mu ga sun koma kan sarakuna, za su koma kan kwamishinoni, za su koma kan ministoci masu ci da waɗanda suka sauka. Duk wanda yake gani ma shi shafaffe ne da mai, wallahi sai abin nan ya cinye shi. Tunda ai ba wanda ya kai janaral ɗin soja tsammanin shi shafaffe ne da mai, amma ga abin da ya same shi. Kuma rashin tsaron nan kullum ƙara daɗewar da ya fa ƙara lalacewa al'amarin nan yake yi. Kuma tsoron da nake na sha faɗa shine kada fa Najeriya ta shiga halin da waɗansu ƙasashe suka shiga, musamman a wajajen wato Amurka ta Yamma, a Amurka ta Kudu, Southern American countries ɗin nan, ƙasashe irin su Ecuador. Ecuador kimanin shekaru 2 da suka wuce, ɗan takarar shugaban ƙasa ne ya hau mimbarin siyasa ya ce zai yi maganin cin hanci da rashawa, ya magance 'yan bindiga da ke damun Ecuador. Suka fito suka yi masa gargaɗi, suka ce kar ya ƙara magana a kan shi. Su 'yan bindigan suka ce kada ya ƙara magana a kansu, in kuma ya ƙara magana a kansu za su kashe shi. Ya ƙara magana, wallahi ba a yi sati ba suka je suka harbe shi a gurin kamfen ɗin takarar shugaban ƙasa. A Haiti kwanan nan rahoto ya sake fitowa a Haiti cewa 'yan bindigan Haiti kuɗin da suke tara duk shekara ya fi kuɗin da gwamnatin Haiti take tarawa. Haka Somaliya, kuɗin da Alshabab suke tara ya fi kuɗin da gwamnatin Somaliya take samu a haraji. Mu je mu duba ƙasa irin su Myanmar, yadda 'yan bindiga suka fi ƙarfin gwamnati. Mu duba ƙasa irin su Mexico, inda aka kama manyan shugabannin 'yan ƙwaya ba a ma iya ajiye su a Mexico saboda sun fi ƙarfin gwamnatin, sai dai a kai su Amurka a ajiye. Nan muke so Najeriya ta koma? Mutanen nan suna ƙara samun kuɗi in suka yi wato suka yi garkuwa da mutane aka biya. Suna zuwa su ƙara siyo makamai da wannan kuɗi, kuma kullum ta Allah da suke wannan aika-aika ƙara samun gogewa suke yadda za a amfani da makami, ƙara samun gogewa suke yadda za a kashe mutum in sun tashi kashewa, ƙara samun gogewa suke yadda za a saci mutane in sun tashi sata, ƙara gogewa suke yadda za su kai hari. Sannan 'ya'yansu suna tasowa suna shiga cikin wannan abun. In fa ba mu magance wannan abun ba, wallahi zai cinye kowa. Za a je inda fa ƙiri-ƙiri 'yan bindigan nan za su fi ƙarfin gwamnati. Kaga kenan yanzu babban aikin sojojin Najeriya shine su tashi su nuna cewa lalle an taɓa janaral. Kowa ya sani Kacalla Muhammadu ne ya kama shi. Suka fito suka yi bidiyo cewa mu muka kama shi.
Suka ce ga bukatunsu, yau sun yi sanadiyan mutuwarsa. In har sojojin Najeriya suka kasa kaca-kaca da dabar Kacalla Muhammadu, suka kamo shi kamar bera ko a mace ko a raye a cikin sati 2 zuwa sati 3, to suna nuna cewa za a iya taɓa su a sha lafiya. Kuma wallahi in aka yi wasa, wata ran ministan tsaro ma sai an kame shi. Janarori yanzu ba muna magana retired retired ba ne, su Maharazu, su General Alkali, su General Rabe, wallahi sai an kama mai ran ma in aka ci gaba a inda ake nan. Kuma yan siyasa ba su tashi sun yi abin da ya dace ba, wallahi su ma masu ci da waɗanda suka abin nan da suke ganin sun girma suna da ƙumbar susa, su shafaffu ne da mai, wallahi wannan abin sai ya cinye su. Ya kamata gwamnati, musamman sojoji da suke yakan waɗannan mutane, su tashi su yi abin da ya dace. Idan gwamnati ne ba su ba su isassun kuɗi ko makamai ba, su fito su faɗa me suke tsoro, me yasa suka yi shiru. In Najeriya ta koma irin Mexico,